Sauraro, Assalamu alaikum. Latifa Mustapha Ja'far ke ta barkanmu da yamma, kuma sannan mu da sake kasance tare da ku a zango na uku kana na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da kuka saba gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A shirin na wannan lokaci jikon rahotannin mu zai mayar da hankali ne kan samaman da hukumar Hisba da ke jihar Kano ke kaiwa wasu ɗakunan otal-otal da ma wasu gidaje da nufin kama masu aikata sabo. Wannan shine zai kasance jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Haka kuma za mu ji yadda aka yi artabu tsakanin a dakarun ƙasar Kamaru da kuma 'yan ƙungiyar IPOB a Najeriya. Da yake yau Laraba, muna tafi da rahoton wasanni, kana kuma za mu ji yadda take kasancewa a jamhuriyar Nijar a daidai lokacin da ƙungiyar AU ta ce ta amince da juyin mulki. Duka waɗannan za su zo muku bayan Muhammad Tijjani Hassan ya karanto labaran duniya.
DW labarun duniya.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana damuwa a game da ruwan bama-baman da Isra'ila ke yi wa zirin Gaza. Ministar harkokin wajen Jamus za ta kai ziyara Armenia da Azerbaijan kan rikicin Nagorno-Karabakh. 'Yan sanda sun cafke shugaban ƙungiyar kwadagon Najeriya NLC. Yayin da aka shiga kwana na 26 da barkewar rikici a zirin Gaza, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya bayyana matuƙar damuwa kan ruwan bama-bamai ba ƙaƙƙautawa da dakarun Isra'ila ke yi wa ɗan ƙaramin yankin na Falasɗinu. A cewar mai magana da yawunsa, Guterres ya ji takaicin abin da ke faruwa a zirin Gaza, musamman kisan da ake yi wa Falasɗinawa da suka haɗar da mata da yara ƙanana, sakamakon lugudan wutar da Isra'ila ke yi wa zirin, ciki har da sansanin 'yan gudun hijira na Jabaliya mai tarin jama'a. A ɗaya gefe kuma, asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi kakkausar suka game da ƙaruwar hare-haren da Isra'ila ke kai wa zirin na Gaza, waɗanda kawo yanzu suka yi ajalin fiye da wato yara 3,500. Asusun ya kuma bayyana damuwa kan makomar yaran da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tun a ranar 7 ga watan Oktoba da ya shuɗe, a daidai lokacin barkewar rikicin. A nan kuma, shugaban Hamas Ismail Haniyeh ya zargi Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi a zirin Gaza don lulluɓe abin da ya kira gazawarta akan ƙungiyar, tare kuma da shan alwashin 'yantar da Falasɗinawa daga wannan ƙangi. A wani jawabi da ya yi daga Qatar ta kafar yaɗa labarai ta Hamas, Ismail Haniyeh ya yi wato ya ce yankin ba zai samu zaman lafiya ba muddin aka rufe ido aka ƙyale Isra'ila tana yi wa Falasɗinawa kisan gilla, inda ya ƙara da cewa Isra'ilar ba za ta taɓa samun nasara ba kan farmakin da ta ƙaddamar a zirin na Gaza. Shugaban na Hamas ya karkare yana mai cewa idan har ba a tabbatar da haƙƙi da kuma 'yancin wato al'ummar ta Falasɗinu ba, ba za a samu tsaro da kwanciyar hankali a kan faɗin yankin ba. Jawabin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da a karan farko aka ba da damar shigar wato shiga Masar ta iyakar Rafa wa baƙi 'yan ƙasashen waje da kuma waɗanda suka jikata sakamakon wannan rikici da ya ɓarke yau sama da makonni 3. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock za ta kai ziyara ƙasashen Armenia da Azerbaijan da nufin ƙarfafa gwiwa ga wato matsayar sasanta rikici da ƙasashen biyu ke yi kan yankin Nagorno-Karabakh. A lokacin da yake sanar da wannan labari, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Jamus Sebastian Fischer ya ce Jamus ɗin ta ƙudiri aniyar samar da zaman lafiya mai ɗorewa wanda za a gina bisa yarda da amana. To sai dai da aka tambaye shi shin ko a ƙarƙashin yarjejeniyar sulhun da akwai yiwuwar sake mayar da Armeniyawa zuwa yankin Nagorno-Karabakh, Mr. Fischer ya ce wannan ma wata hanya ce da ake dubawa. Ƙasashen Armenia da Azerbaijan dai sun daɗe suna takaddama kan wannan yanki na Nagorno-Karabakh, inda suka yi ɗauki ba daɗi ta farko a tsakanin shekarar 1988 zuwa 1994, sai kuma a baya-bayan nan a ƙarshen shekarar 2020. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta cafke shugaban ƙungiyar kwadagon ƙasar Joe Ajaero, inda suka yi masa dukan tsiya kafin wato su saka shi a cikin mota, kamar yadda manyan ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasar guda biyu suka sanar.
An tafke shugaban na NLC Joe Ajaero ne a lokacin wata zanga-zanga da aka shirya don kare haƙƙin ma'aikata wacce aka gudanar a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya a wannan Laraba. Tafke ɗan gwagwarmayar na zuwa ne a daidai lokacin da manyan ƙungiyoyin ƙwadagon Najeriya NLC da TUC ke tattaunawa da gwamnati kan sauye-sauyen da aka yi a baya-bayan nan, ciki har da cire tallafin man fetur wanda ya haddasa tsadar rayuwa da masassarar tattalin arziki. Rundunar sojan Uganda ta sanar da cewa ta kashe mayaƙan ƙungiyar AFD mai alaka da IS waɗanda suka kashe wasu 'yan ƙasashen waje biyu masu yawon buɗe ido a wani gurin shaƙatawa a ranar 17 ga wato watan Oktoba da ya shuɗe. Sojojin na Uganda sun ce sun halaka 'yan tawayen ne a yayin wasu samamai da suka kai da yammacin ranar Talata a tafkin Edward wanda ke kusa da iyakar ƙasar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Dama dai a lokacin da aka kashe masu yawon buɗe idon, wani ɗan ƙasar Burtaniya da matarsa 'yar ƙasar Afirka ta Kudu, shugaba Yoweri Museveni ya yi Allah wadde da lamarin tare da yin alkawarin ɗaukar fansa. A shekarar 2021 ne dai ƙasashen Uganda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo suka ƙaddamar da farmakin haɗin gwiwa wato domin fatattakar 'yan tawayen na AFD daga maɓoyarsu ta Congo. To sai dai har kawo yanzu sun gaza kawo ƙarshen hare-haren da ƙungiyar wacce ta yi wato mubaya'a ga IS a shekarar 2019 ke kaiwa. Ƙarshen labaran kenan a halin yanzu.
Wanda Muhammad Tijjani Hassan ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
A harkokin namu ne yau za ku ji cewa an gwabza faɗa tsakanin sojojin Kamaru da 'yan ƙungiyar da ke rajin kafa ƙasar Biafra daga Najeriya wato IPOB. Kana a Kamaru mahukuntan ƙasar na fafutuka wajen ganin an daƙile kalaman ɓatanci da matar da tarzoma a makarantun ƙasar. Amma yanzu bar mu fara da jigon rahotannin mu tukunna da ya nazari kan yadda hukumar Hisba a jihar Kano ke ƙoƙarin daƙile ayyukan da ta kira na baɗala a jihar. A wani sabon salon yaƙi da ayyukan baɗala a Kano, hukumar Hisba ta jihar ta fara kai samame wasu wuraren shakata da ake zargin ana holewa tsakanin maza da mata. Jami'an hukumar sun kai samame wani sansani da ake shaƙatawa a cikin wani otal kafin su garzaya zuwa unguwar Ɗanbare da nan ma ake zargin ana samun keɓancewa tsakanin maza da mata. Sai dai masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ganin cewar an shiga haƙƙin waɗanda ake kamawar, la'akari da yadda ake far musu har cikin ƙuryar ɗaki. Daga kanan wakilinmu Nasir Salisu Zango na ɗauke da ƙarin bayani.
Dakarun rundunar na Hisba sun fara gabatar da wani salo ne da suka yi wa lakabi da Operation Kauda Baɗala, inda suke kai su mame duk wani wuri da aka ba su labarin ana haɗuwa maza da mata. Sumaman farko an kai shi ne ga wani otal ɗin saukar baƙi mai suna Sarina Hotel, inda aka ringa fafarar mutane musamman ma mata, wasu ma har cikin ɗakunan kwana ake bin su ana kama su. Lamarin da ya jawo farfasa wasu daga cikin kayan alatin ɗakunan. Wasu matan da muka zanta da su bayan an kama su sun ce sayan kifi ne kawai ya kai su cikin otal ɗin ba baɗala ba. Wasu kuwa cewa suka yi a hanya aka gansu aka kuma kama su, kamar yadda wannan budurwa da ke ta gursheƙen kuka ta bayyana.
Ni ba 'yar garin nan ba ne, kwana na uku kwata-kwata da zuwa akan yau zan koma Gombe, amma yanzu an zo an ajiye ni a nan, 'yan uwana ma ba su san inda nake ba.
Na ce su bani waya na kira in ce ga inda nake, sun ki. Ina tambayar mene, an ce in zo za mu je mu ci mi muka yi. An kawo ma an ajiye ma na da yawo na babu. Tun jiya ciki na yake ciwo, har yanzu ina zaune ciki na ciwo yake. Karfe 10 na dare aka kama ni, wallahi tallahi ba su kama gidan nan ba sai kusan ƙarfe 1 na dare.
Cikin wuraren da aka kaiwa irin wannan sumame har da unguwar Ɗanbare, inda galiban ɗalibai ke kama hayar ɗakuna saboda kusancin unguwar da jami'ar Bayero da ke Kano. Cikin waɗanda aka kama har da wani mutum mai shekaru 70 da aka samu ya keɓe da matar da ba tasa ba a cikin gidansa. Sai dai ya ce baƙuwarsa ce da ke zuwa kasuwanci, amma duk da haka ya yi nadama.
A me zai hana ni ladama? Musulmi ne fa ni, kuma da girma na, kuma in dai magana ce ta hakika, wallahi bayan astaghfirullah, wallahi yanzu a ce ma in ce in ji ni namiji, wallahi na kai kusan shekara 20, wallahi lazim. To kuma me zan da mace? Kawai dai kaddari ya zo kuma, amma na san sanadiyar abin.
To sai dai masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na ganin cewar wannan kutse da jami'an Hizbar ke yi keta haƙƙin ɗan adam ne. Kaftin Bakoji Adamu mai ritaya shine shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa a Najeriya. Ya yi mana ƙarin haske.
To wannan gaskiya kuskure ne ƙwarai da gaske, ko daga addinin Musulunci ba daidai bane haka aje har ɗakin mutum a kama mai laifi, saboda addinin Musulunci bai yarda da haka ba, domin addinin Musulunci shi har kullum kare haƙƙin al'umma yake yi, ba tozarta su ba. So wannan kamar ya zama kamar tozarci ne a cikin al'umma, saboda shi maganin ma kamar in ana zargin ko ana zina ne ko ana misali wani aiki na baɗala a cikin wayannan ɗakuna, to ba ta wannan sigan aka ce a bi shi ba.
Hukumar Hizba ta ce tana aiki ne bisa doka kuma tana bin ka'idar dokokinta wajen gabatar da wannan aiki. Mataimakin babban kwamandan Hizba mai lura da ayyuka, Dr. Aminu Din, ya ce da zarar sun kama, kotu suke aikawa domin jan kunne da yin hukunci. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To dangane da wannan batu, daga nan Bon na tuntuɓi matashi mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Kanan da ma Najeriya, Aliyu Dahiru Aliyu, ta wayar tarho. Na kuma fara da tambayar sa yadda yake kallon matakin na hukumar Hizba.
Wani abu ne da doka ta riga ta ba da damar yadda za a iya kama mutum idan aka kasance ana zargin yana da laifi kamar shaye-shaye ko wasu ayyuka na ta'asa. Akan ce sai an ba da damar ko ana da ikon kama shi, amma a fasa mutum ƙofa a shiga kawai a kamo shi saboda ana zargin cewar yana ayyuka na baɗala, ba wai iya ya saba da dokar ƙasa ba ne ba, har doka ta Musulunci.
Ka ce doka ta Musulunci, kada ka manta ita fa wannan hukumar tana ikirarin cewa addinin nan na Musulunci take karewa.
Duk mutumin da ya fito ya bayyana laifi a zahiri a cikin al'umma, wannan ya cancanta ya masa hukunci. Shi yasa ake buƙatar wasu shaidu, mutum ba mutum ɗaya ba, musamman mutum huɗu ake buƙata a wasu laifukan, ya kasance kowannen su zuwa yayi ya tarar kana yi ya gaba, ba ya kira wani ya ce ka zo ka ya zo ya ƙara gani ba a. Amma duk lokacin da mutum ya keɓance ya je ya yi laifinsa, matuƙar bai shafi al'umma ko kuma ba zai taɓa tarbiyyar cikin al'umma ba, to ba a san sai an je lalle an ce sai an haura masa, an je an kamo shi a inda ya ɓoye yana yin abinsa.
Aliyu, ban katse ka ba, ita hukumar ta ce tana ƙoƙari ne domin ta yi gyaran tarbiyya. Idan muka ɗauki wannan kalaman nata, yana nufin cewa waɗannan mutanen da ta kamo su a ɗakin otal ɗin da kuma wasu rukunin gidaje da ke kusa da Jami'ar Bayero da ke Kano ɗin suna ƙoƙarin ɓata tarbiyyar al'ummomin da suke kusa da su ne.
Shi ni ba wai ina kushe cewar a gyara tarbiyya ba ne ba. Abin da nake magana, ya zama an bi wasu ƙa'idoji waɗanda su ne za su iya tabbatar da gyara tarbiyyar, domin ba za a gyara kuskure da kuskure ba.
Ita hukumar Hisbar kana da tabbacin cewa bata bi waɗannan ƙa'idojin ba?
Ƙa'idojin cewar an kai takarda shi hotel cewar za a zo a yi bincike, daga baya nake jin kishin kishin cewar wasu na cewa an yi hakan, wanda ba da tabbas akan haka. Ko da an ce za a kawo wa hotel za a yi bincike misali, ai mutumin da ya riga ya shiga ɗaki ya ɓuya, ai ba shi aka kawo wa takarda ba. Shi wannan shi ya kamata a ce an kawo takardar search warrant. Duk da an ce daga bayan hotel ne akwai wani joint a nan ne inda ake aka kama waɗansu mafi yawancin waɗanda ake zargi da waɗannan laifuka, amma dai akwai hotuna da suka bayyana cewar akwai ɗakin da aka fasa.
Akan ce ai ba duka hotel ne ake kai irin wannan samamen ba.
Ba kowane hotel ne dai za a ce ana taruwa kawai guri ya zama na kamar gurin lalacewar tarbiyya ba. Matafiya sukan je, waɗansu na zuwa su
An yi gagarumar zanga-zanga a ƙasar Iran sakamakon yadda ake zargin 'yan jami'an hukumar Hisba ɗin sun mata duka ne dai har ta kai ga rasa ranta a hannunsu. Al'ummomin ƙasa da ƙasa sun fito sun yi tir da shi. Sa'ilin nan kuma a bana ɗin nan har ƙungiyar EU ta karrama ita wannan marigayiya Mahsa Amini. Kana ganin cewa ya kamata su hukumomi na Hisba a irin ƙasashenmu masu tasowa su koya daga abin da ya faru a Iran ɗin?
Ni mutum ne mai goyon bayan Hisba, kuma ni mutum ne mai goyon bayan wasu ayyuka da suke yi, musamman na sulhunta ma'aurata da shiga rigingimu wajen sulhuntawa, ina goyon bayan sa 100%. Duk lokacin da za a ce za ka yi amfani da ƙarfi, to ya kamata ya zama na kana da wani training na musamman domin kada a samu matsala. Irin waccan matsalar da ake zargin cewar an je an kashe wata, shi ake so a guda, ko kuma garin irin wani aje a ɗauko wanda ba a sani ba, matafiyi ne, magidanci ne da matarsa da iyalinsa suka zo za su kwana za su
Gaba an ce akwai wasu ɗalibai da Sun je karatun jarrabawa ne ma, suna karatun jarrabawa, wala Allah ko a yau ne za su rubuta jarrabawar su, kuma suna daga cikin waɗanda aka kama aka tsare.
Kamar yanzu unguwa ta Ɗanbare guri ne wanda yake cosmopolitan da ake cewa, guri ne wanda mutane sun zo daga garuruwa sun zo wannan jami'a wacce tarayya ce, akwai musulmai akwai waɗanda ba musulmai ba. To dole za a iya ganin cewar ɗabi'u da halayya sun saba da wanda aka saba gani a inda kawai Hausawa ne suke zaune ga baki ɗaya. Kuma domin mun ga bidiyos ma da suke yaɗuwa na yanayin yadda aka kama waɗansu daga cikin waɗannan mata ko matasa, za ki ga yadda ake cicciɓar mata. Wani abu ne da muka sani cewar a Hizba take magana akan cewar ɗabi'u da halayya ta musulunci, ba za ka ringa kamo mace kana ɗaukan ta kana rungumar ta kana saka a mota ba, musamman wacce ba maharara maka bace ba.
Matashi mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Kano da ma Najeriya, Ali Dahir Aliyu, a tattaunawar mu ta wayar taho daga da hukumar Hisba da ke jihar Kano a Najeriya ke kai samamai a wasu wurare da nufin kama masu aikata laifuka. Kuma da haka ne muke kammala jigon rahotannin namu na wannan yammaci. To har yanzu dai muna Najeriya, inda bayanai ke nuni da cewar an gwabza faɗa tsakanin sojojin Kamaru da 'yan ƙungiyar rajin kafa ƙasar Biafra a Najeriya, wato BNL, a tsibirin Bakasi da ke kan iyakar Kamarun da Najeriya. Rahotanni sun nunar da cewa wannan arangama ma dama ta saba afkuwa lokaci zuwa lokaci, inda masu rajin kafa ƙasar Biafra ke ikirarin tsibirin Bakasin da kotun ICC ta miƙa ga Kamaru cewa a yankin su yake. Ka yanzu dai hukumomin Najeriya ba su ce komai ba kan wannan batu. Ga ƙarin bayani daga wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello.
A yammacin jiya ne dai aka nunar sojojin na Kamaru sun gwabza da 'yan ƙungiyar rajin Biafra ta Biafra Nations League, inda kuma aka nunar an bindige sojojin na Kamaru uku har lahira. A rangamar dai da ta afku a dalilin ƙoƙarin kowane ɓangare na nuna iko a wata shiya ta tsibirin Bakasi din da ke yankin garin Atabon na gabas kamar yayi dan muni. A rangama da irin wannan tsakanin sojojin na Kamaru da 'yan rajin na Biafra da wasu ke cewar masu mubayi'a ne ga ƙungiyar IPOB ta Nnamdi Kanu da kuma ta kafa sansaninta a shiyar tsibirin na Bakasi ba shine na farko ba. Wani Ema'una a jihar Cross River da ke zaman makwabciyar tsibirin kan bibiyi al'amarin na Bakasi. Ya ce wannan arangama dama ta daɗe tana afkuwa a wannan tsibiri da kuma ke haɗawa da salwantar rayuka, kuma yan ƙungiyar rajin Biafra na IPOB suke tunkarar sojojin na Kamaru bisa hujjar su ta cewar har yanzu tsibirin na Bakasi yankin Najeriya yake, kuma yankin na Biafra ne, ji su.
Part of Biafra Republic.
BNL, Biafra Nation League.
'Yan rajin na Biafra na BNL kenan da suka kafa sansani na dan famfam ashira bisa manufarsu da suka kasa suka tsare.
As long as Bakassi Peninsula is concerned.
Wakilin 'yan rajin na Biafra na BNL na cewa ne a iya saninmu tsibirin Bakasi a yankin Biafra yake.
To Biafra Nation League, BNL.
Bayan dai da daɗaɗɗiyar sato kasa katse tsakanin Najeriya da Kamaru kan tsibirin na Bakasi da tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo aka nunar ya kyautarwa da Kamaru a rana ta 10 ga watan Oktoba ne shekarar 2002, kotun duniya da ke Hague da yanke hukuncin mika tsibirin na Bakasi ga Kamaru. Tsibirin dai an tabbatar na ɗauke da ɗimbin arzikin ɗanyen mai. Daga bisanin dai wannan hukunci, da alamu cewar da daman wasu 'yan Najeriya ba su ji daɗin hukuncin ba, musamman ma asalin al'ummomin wannan tsibiri da aka nunar da damansu na cikin tantal batete. Wani Mr. Livingston Wuce lauya ne, ga kuma abin da yake cewa.
There have been further agitation that the judgment should be reviewed.
Ya ce an ta samun korafe-korafen cewar lalle a sake duba wannan shari'a a dalili na cewar al'ummomin wannan tsibiri ba su gama ma fahimtar halin da aka jefa su ciki ba, wadda a yanzu suka shiga halin rashin tudun dafawa, domin yanzu sun rasa takamaiman makoma.
Displacement of indigenous people who don't even know where they belong, whether Nigeria or Cameroon.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To rahotannin da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya ci gaba da sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.hausa.
Bayan wani zama ne da kwamitin sulhu na ƙungiyar tarayyar Afirka ya yi kan batun rikicin siyasar ƙasar, ya bayyana amincewarsa da afkuwar juyin mulki a Nijar, tare da baiwa ƙungiyar ta tarayyar Afirka Shawarar gaggauta naɗa wakili na musamman na ƙungiyar wanda zai dafa wa tafiyar mulkin riƙon ƙwarya a fannin shirya babban taron ƙasa da zai shata manufofin tafiyar mulkin riƙon ƙwarya. Kazalika kwamitin sulhun ya gargaɗi ƙungiyar ECOWAS da hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar da su gaggauta tunkarar juna domin tattauna hanyoyin warware rikicin siyasar ƙasar ta hanyar lumana da ɗaukar matakan rage raɗaɗin takunkumin tattalin arziki ga talakawan ƙasar. Da yake tsokaci kan wannan batu, Malam Habibu Kadaure, shugaban jam'iyyar SRD sabuwa ta tsohuwar adawa, cewa ya yi lalle ƙungiyar ta tarayyar Afirka ta makaro amma kuma bata ɓaci ba.
Sai da aka yi kwanan wata 3 da juyin mulki, ita ƙungiyar taron Afirka ta hito ta hiddo wannan sanarwa wadda ke nuna cewa sun yarda da juyin mulki. Shi juyin mulki in aka riga aka yi shi kuma ai babu zancen a komo baya. Haka muka so su gane tun farko kan ita Union African in kuma kan ƙungiyar ECOWAS kin.
Ƙungiyar ta tarayyar Afirka ba ta yi batun maido da hambararren shugaban ƙasa akan kujerarsa ta mulki ba, illa dai kawai ta yi kira da a sake shi, shi da iyalinsa da duka 'yan siyasa da ake tsare da su. To sai dai daga nashi ɓangare Malam Muhammad Abdulkadir, wani mai kusanci da tsohon shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, cewa ya jama'a sun yi wa sanarwar da ƙungiyar ta tarayyar Afirka ta fitar gurguwar fahimta.
Da farko dai ba ƙungiyar tarayyar Afirka ba ce ta fitar da sanarwa. Kwamitin tsaro ne na ita wannan ƙungiya ta tarayyar ƙasashen Afirka ya ba da nashi ra'ayi. Shi kuma wannan kwamiti ƙasar Algeria da Masar ne suke jagorantar shi. Ra'ayi ne ya ba da, ta rage ga ƙungiyar tarayyar Afirka ita ta ce ga abin da za a yi. Kuma ai ta riga ta yi magana tana goyon bayan dukkan matakan da sai yawo ta ɗauka, kuma bata lamunta da dukkan wani yunkuri na juyin mulki ba.
Shi ko Malam Nasiru Saidu, shugaban ƙungiyar Muryar Talaka, cewa ya yi matsayar da ƙungiyar tarayyar Afirka ta ɗauka tamkar kama hanya ce ta warware rikicin siyasar ƙasar ta Nijar kwata-kwata.
Dama wagga dama ita ce hal ƙasashe na duniya duka gaba ɗaya waɗanda suka samu na takunkumi suke jira. Union African ta buɗe hanyoyi waɗanda za a girka riƙon ƙarya ingantacce. Kenan su hukumomi na soji na Nijar da gwamnati ya kamata su ba da tasu gudunmuwa wadda diplomasiya za ta komo daidai. Muna fatan kuma ita sai da yawo za ta gyara zamanta, saboda ba ƙaramin ci gaba ne ba aka samu dangance da yanayi na diplomasiya.
Kwamitin sulhu na ƙungiyar ta tarayyar Afirka ya sanar kuma da shirin aiko da tawaga a Nijar domin tattaunawa da duk masu ruwa da tsaki a rikicin siyasar ƙasar domin tsaye da jadawalin mayar da ƙasar akan turbar demokrasiya, wanda ke nufi da cewa sannu a hankali ƙasar ta Nijar ta fara fita daga tarnaƙin da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da ma manyan ƙasashen duniya suka saka mata a sakamakon juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin 2023. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Rahoton Gazali Abdu Tasawa daga jamhuriyar Nijar kan yadda ƙungiyar tarayyar Afirka AU ta nuna amincewarta da juyin mulki hama ta bayar da shawarar kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Yanzu kuma sai makwabciyar su jamhuriyar Kamaru, inda mahukuntan ƙasar suka fara wani gangami na yaƙi da kalaman ɓatanci da tayar da tarzoma a makarantu. Wakilinmu na Garwa Muhammadu Danda ya aiko mana da ƙarin bayani.
Ɗuriyar ɗalibai kenan da suka amsa gayyata na halartar taron farko na fara yaƙi da ɓatanci a makarantun boko kin garurukan jihar Arewa. A kulla yaumin ana samun zage-zage, ɓatanci, cin mutunci da wasunsu da ke taimakawa ƙasƙantarwa ko daga ɗalibai zuwa ɗalibai, daga ɗalibai zuwa malamai, ko kuma daga malaman zuwa ɗalibai. Da shigo da ƙwayoyi a cikin makarantun da waɗansu abubuwa da suke sa maye da makamai irin su wuƙaƙe, abubuwan da su ɗaliban suka gano ba sa da kyau.
Je vais sensibiliser personnellement.
Salateli Kada ɗalibi ne, yana cewa na ɗau alkawarin wayar da kan ɗalibai kamana kan cewa ɓatanci ba shi da kyau. A yayin da ake ƙaddamar da yaƙi da ɓatanci, ɗalibai, hukumomi da sarakunan gargajiya sun yi tir da ɓatanci ala kulli halin. Alim Garga shi ne ya wakilci gwamnan jihar Arewa a taron, yana cewa
Cette campagne nationale.
wannan yaƙi da ɓatancin ya zo kan kare saboda hanya ne na yin kira ga matasa gaba ɗayansu da su juya wa ɓatanci baya. Malam Idrisu Garba magidanci ne.
Ɓatanci a makarantu To daga iyaye ne, muddin in baka tarbiyar da ɗanka ba, ya san babba, ya san ƙarami, ya san tsoho, ya san malamin makaranta, ya san makwabci. Zaka tarbiyyantar shi ne yadda ya kamata ya mutunta kowa.
Gashi gwamnati ta fara ainihin yaƙi da wannan ɓatanci da ake a cikin makarantu. Ya ake gani, anya za a cimma nasara?
Gwamnati ai wannan ba za a cimma nasara ba ai.
Me yasa?
Gwamnati ta fara yaƙi da talauci, a nan ginshiƙin maganan ma yake kwata-kwata. Malam yaro in muddin ya san in ya koma gida ko ya dawo don kada ya dawo zai samu abinci, za a tsawata masa da mu hana mu abinci ake yi, duk wanda aka tarbiyar da shi da mutunta kowa a duniya.
Mamadu Danda, DW Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma sai rahoton wasanni, inda tun bayan fafatar da aka yi tsakanin zakaran damben duniya ajin masu nauyi Tyson Fury ɗan asalin Birtaniya da kuma Francis Ngannou na Kamaru, masana harkokin wasanni da masu sauran masu sha'awar wasannin ke ci gaba da faɗar albarkacin bakin su bayan da alƙalan wasan suka baiwa Fury nasara duk wada dukan da ya sha hannun Ngannou har sai da ya faɗi ƙasa. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya yi mana nazari kan dalilin da ya sanya alƙalan ba su baiwa Ngannou wannan nasarar ba.
Wannan wasan damben da aka kara a daren Asabar ɗin da ta gabata a birnin Riyadh na ƙasar Saudi Arabia tsakanin Tyson Fury da ake wa lakabi da Gypsy King da kuma Francis Ngannou ya janyo cece kuce matuƙa a duniyar wasanni, la'akari da yadda Ngannou ya kai Fury ƙasa wanwar. Ko da yake wasu na da ra'ayin cewa rashin sanin dokokin boxing sosai ya taimaka wajen rashin samun nasarar Ngannou a dambatawar, kasancewar ya fito ne daga ajin Mixed Martial Arts wato MMA, damben da ake haɗawa da duka da hannu da ƙafa. To ko menene bambancin wasannin na damben biyu? Anas Ba Musa masanin harkokin wasanni ne a Najeriya, ga abin da ya ce.
Mixed martial arts dokokinsa ba su kai na boxing yawa ba. Irin wasa ne wanda a yi duka da ƙafa, a yi duka da hannu, a yi har gwaran ɗin kai aka yi wani lokaci. So sannan kuma don mutum ya je ƙasa mixed martial arts ba lalle ne a alƙalin wasa ya tsaye da kai ba, za ka ci gaba da ƙoƙarin cewa sai ka samu ya miƙa kai domin ka samu point ɗinka. Sannan kuma duk wani duka da kai ko da wani gefe na jikinka ne, ƙarin point kake samu, har da ka kai shi ƙasan ma wani ƙarin point ne. To amma kuma shi a boxing abin ya sha bamban, ana yin sa ne na tsaye, sannan kuma wasa ne na wanda sai mutum an tabbatar yana cikin ƙoshin lafiya, yana hayyacinsa, sannan wasan yake ci gaba. A inda nan Ngannou ya samu kansa bayan ya yi knocking Tyson Fury down, ya kada shi ƙasa flat, abin da dole zaka jira shi shine zaka jira ya tashi ko kuma wa alƙalin wasa zai je kansa ya tambaye shi yaya yake ji. Amma dai wannan kada shi da kai ya koma flat ƙasar nan yana cikin point ɗin da ka samu. A wannan wasa an samu ɗan rashin fahimtar dokoki daga shi Francis Ngannou da kanshi. A lokacin da aka yi wani match face off tsakaninsa da shi Tyson Fury. Tyson Fury ya ce masa zai sa shi a aji na boxing na dambe ya koyar da shi. Ya ce lokacin da ya kada shi ƙasa flat, abin da ya je yana rawa a kansa kenan, yana gaya masa cewa yau na doki professor, na kada professor, professor na yana kwance.
To amma fa ya ce in dai batun kai duka ne tsantsa, ba wai bin dokokin damben ba, to a ganin sa Francis Ngannou ne nasara gaba gadi.
A wajen masana wannan kowa ya amince cewa Francis Ngannou ya yi winning a wajen irin an irga yawan zukulla da ya kai na Ngannou sun fi yawa, kayarwa na Ngannou ya fi yawa, komai da ka sani Ngannou ya fi yawa. Amma a ƙarshe sai aka ce to ka kasa cimma wasu 'yan ƙananan ƙananan sharuɗa. So a nan ne aka samu alƙalan guda uku, biyu suka ce Tyson Fury ya ci, ɗaya ya ce Francis Ngannou ya ci. To amma mutane da yawa suna alakanta abun da cewa a siyasa ya shigo ciki.
To ko wannan ƙoƙari na Francis Ngannou ka iya farfado da farin jinin damben boxing Afirka da ma duniya, tunda har yunkurin doke zakaran duniya a fagen yayi? Ga Muzammil Alhayula, mai sharhi kan harkokin wasanni a Najeriya.
To abin da ka saka shi wannan wasa na mixed martial art ke karbuwa a idanun al'umma a duniya, wasan ya matso kusa da al'umma kuma a ko'ina ana iya yin sa, sannan yadda kuma wasu hukumomi suka karɓi wasan ake ba da dama, sannan kuma aka samu wasu manya-manyan taurari na wasanni a duniya wanda su ma suke nuna sha'awar su kuma suke zuwa suke kallon wannan wasa a duk lokacin da za a yi shi.
Wannan motsi na Ngannou kana ganin zai sa wasan ya dawo hayyacinsa, misali ɓangaren damben?
Ngannou yana da ɗimbin magoya bayan da suke bibiyarsa.
Wasan da ya samu halartar fitattun manyan 'yan wasan duniya a fagage daban-daban, kama daga 'yan ƙwallon ƙafa zuwa 'yan fim har ma da mawaƙa, waɗanda suka haɗa da Cristiano Ronaldo da Ronaldo Nazario da Lima, Rio Ferdinand da Luis Figo da Salman Khan da kuma Eminem.
To an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim da wannan rahoto ne kuma muka kammala rahotannin da muka yi muku tanadi a shirinmu na yanzu.